Tattaunawa mu yana da yawa fa, saboda kin ga ɗan lokaci kaɗan ma ba zai ishe ni ba. Sai dai kawai dai haka nan zan dai wuce, sai kawai irin in na sake dawowa.
Gaskiya. To ni ma insha Allah zan yi ƙoƙari in zo gidan.
Eh. Hajiya, wai ya maganar fatan layyan nan kuwa?
Na'am. Ki bari kawai Hajiya Hauwa'u. Fatun layya na in ga maki, ni dai ina ɗaukar ƴan fatun layya ina ba Murtala. Wato magana fatun layya abin yana damuwa ta a rayuwata. Kin gane irin yawan ragunan da muke yankawa a cikin gidan nan. Amma Murtala ban san yadda yake da fatun nan ba.
To.
Saboda abin na ci min tuwo a ƙwarya, na gaya mashi, na kuma gaya mashi wannan fatu na alƙawari ne, haƙƙi ne na 'ya'yan na shuhada. Amma Murtala duk lokacin da aka yanka wa'annan fatun layya ban san inda yake kai su ba, ban san menene zan yi akan wannan ba, saboda gaskiya ni raina yana ɓaci, saboda alƙawari ne muka ɗauka, ya kamata kuma mu sauke shi. Abin yana ƙona man zuciya.
A'a. Haka yake yi kuma Hajiya?
Haka yake yi.
Ai ko ya dace ya zamana duk sadda za a yi wannan layya ya zo ki zo ki zama kina tsaye a gaban ki a yi komi, a yanka, a gyara, ki ga fatin ki ɗauka ki yi handin over ɗinsa akan inda kika yi ya alƙawarin za ki kai. Amma in za ki zama kina ɗaki ne su suna aikata, za su yi abin da suke so ne ba tare da kin sani ba. Lalle gaskiya ya kamata ke ki ɗau mataki.
To ni kawai shawarar da na yanke ma kaina, kamar yadda kika ce, idan lokaci yayi aka yanke wa'annan raguna, fatan zan tattara su, zan kira wakilin mu'assasa.
Gaskiya.
Gabana idan na kira shi ya zo su ɗauka gabana su fi da su, saboda dama alƙawari ne.
Gaskiya.
Kin gani idan aka ɗauka gabana da kuma sai a yaya.
Shi ne ɗin kuma kin gani haka nike da nawa.
Ba shi kenan ba, kuma kin ga zan samu natsuwa.
Ai ha duk ragunan da muke yankawa ke har ma da na wasu ƴan uwana.
Saboda
Haka muke tattara ni har da over ɗin shi, saboda kai ka bari zai zama maka nauyi. Kin yi alƙawari ne, cikawa shi ne daidai.
wato har kunya nake jin. Ina jin nauyin irin yadda muke yanka ragunan nan, amma a ce kullum ba mu ɗauka sun ba mu asasa.
Ya subhanallah.
Ya kamata ya man cikakken bayani ina yake kaiwa, ban sani ba, amma wannan lallai kam zan tsaya gaban idona.
Ai dole abin ya dame ki, eh. Gaskiya a ɗau mataki.
Zan tsaya gaban idona kuma zan aika ma wakilan mu'assasa su zo har gida su ɗauka.
Kuma kin ga fa Hajiya, bugu da ƙari, ba wai ina nufin na ga gajiyawa ɗinki ba, amma gaskiya ki ƙara ƙwazo wajen ganin kin ƴanci wannan haƙƙin, saboda kin ga yanzu yanayin da muke ciki, yanayi ya ƙara canza, abubuwa sun ƙara yawa, yanzu ga yanayin ƙarin shahidai, ga kuma ma injury ɗinmu duka duk a ƙarƙashin shahada, saboda duk abin da za a yi su ne ke da haƙƙin yin wannan abubuwa. To kin ga dole ki ƙara ƙaimi wajen ɗaukar matakin ganin cewa kin ribanci abin da ki so ki duba a duniyanki kafin lahira, saboda lallai aiki ya ƙara mu shahada yawa, su ne ke yi, su ke yi, kuma sannan ga injury na ƙaruwa, ga shahidai, to da me za a yi? Fatan nan ba da wani kuɗi ba ne ake saida shi ba mai yawa, so in ba mu halhaɗo suka yi yawa ba muka kammala, ta ina ma za a samu? Gaskiya ki ji abin a rai, kai ya bayyana ma har a jiki, ki ji cewa lalle lalle wannan shekarar ba zai ke dai sake yi miki irin wannan ba. A yi ki kwashe abinki, ki yi abin da zaki na ki fitar da kanki a wurin Allah ta'ala.
Gaskiya ne. Kin ga ya kamata a yanayin da muke ciki, ko da baka yi layya ba, to ya kamata kuɗi in kana da su ka hidda ka je ka sai fatan layya nan domin ka ba ma 'ya'yan shahidai.
Good, ya yi kyau, ya yi sosai.
Saboda wannan haƙƙi ne wanda ya hau kanmu, ba wani ne zai mu ba, mu ne za mu yi ma kanmu.
Ƙwarai.
Idan ba mu kanmu ba, wa zai mana?
To.
Kin gani yadda azzaluman nan suka yi mana ca a kawo kanmu, ko da yaushe muna samun shahidai. To ya kamata a ce ko da kai baka ma yi ba, ka hidda kuɗinka ka saya domin ka ba wa'annan bayan Allah.
Sosai. Shi ne fata.
Saboda abin kai kanka ya faru, ya za ka yi? Ai ba za ka ji daɗi ba in an baka da 'ya'ya, in an baka da marayu, ya za ka yi? Saboda ki dubi yanzu yadda yawan gidanmu yake. To idan a sa misali ɓangaren mu haka ta kasance, ya za mu yi da rayuwarmu idan ba a taimaka mana?
Magana kenan.
Kin ga za mu yi kuka da harka.
Shi ne sosai.
Kin gani, to ya kamata a ce gaskiya mu ji tsoron Allah. Ita wannan fatan lai idan an baka ita, ya kasance ka san inda aka baka, to ka kai ta. Ina ne aka ce ka kai?
Ƙwarai.
Wurin mu'assasa. Saboda haka a taimaka ma 'ya'yan shahidai, mu taimaka ma kawo kanmu.
Wallahi sosai.
Idan mu yi ba su muka taimaka ma ba, kan muka taimaka ma.
Kanmu muka taimaka ma, wannan gaskiya ne.
Saboda haka ya zama wajibi gare mu, duk wanda ya san yayi lai da wanda ma bai ba, in kana da kuɗi lalle kam, tunda ba kuɗi take yi ba ita fata ɗin.
Gaskiya. Sosai.
Bai ko da ɗaya ce ka saya, to lalle wannan yana nuna cewa ka damu da rayuwar da 'ya'yan shahidai suke ciki.
Haka ɗin ne kawai ki nuna iyaka iyaka.
Idan ba mu taimaka masa ba, wane ne zai taimaka masu? Muna da masu mai taimaka masu? Ba mu da mai wanda zai taimaka masu.
Babu.
Mu ne haƙƙi ne hau kanmu.
Sosai.
Ya kamata mu ji tsoron Allah.
Ƙwarai.
Duk lokacin da aka ce an yi layya ɗin nan, gaskiya mu daina sa son zuciya ga zuciyarmu. Mu daina sa son zuciya, mu ji tsoron Allah. Ban san abin da ke damuwa ba.
Ne Hajiya.
Ya kamata tun da ba wani ke mu ba, mu ke ma kanmu. To ya kamata mu nuna wannan takaicin da wannan baƙin cikin da wa'annan abubuwa zaluman ke mana.
Eh.
Fatilayyan nan idan kana da iko ba ɗaya ba ma har 10 kana iya siye ka ba da. Dan menene za a baka fatan layya ya zama na kate wani wuri da ita ba domin ka taimaka ma harka ba? Mu ji tsoron Allah gaskiya al'amuran mu.
Gaskiya. Gaskiya to lalle gaskiya da abin ya shiga a jiki har a rai, to ke ma ki nuna mashi iyaka iyawa.
Hankali na ya tashi kuma da izinin Allah.
Dole ya baki ki fitar da kanki.
Da izinin Allah Allah haka ba za ta ƙara kasancewa ba.
To, eh, to Allah ta'ala ya taimaka.
Insha Allah zan yi bakin iyaka iyawata sai na ga wannan nauyin da Allah ya ɗora min na yi na sauke shi insha Allah.
Allah ya taimaka. Eh. To insha Allah, Allah ya taimaka, ina fatan haka, Allah ya cika miki buri.
Ilahi ya rab.
Insha Allah.
Amma gaskiya kin tada masu mai hankali na ya tashi sosai.
To, ba komai. To ya za a yi hajiya al'amarin ne?
Insha Allah zan kuma kiyaye.
To Allah zai tabbatar da mu, Allah ya taimaka.
Insha Allah ilahi a ji.
Na gode yawwa.
To Hajiya, insha Allah sai kin gani.
To insha Allah yawwa.
Allah ya kiyaye. A gaida iyali.